Jiki dai alhamdulillah, jiki kullum sauƙi yana ta ƙara zuwa insha Allah. Kullum sauƙi yana nan, yana hannu, yana nan yana samuwa.
Gaskiya ne. To masu kallon mu, akwai masoya da yawa wanda suka tuturo da saƙonni wanda suka ce a bawa Ramadan Garba Ramadan, wanda kuma a wannan lokaci Allah ya sa za mu yi wannan bidiyo da ni da Ramadan Garba, wanda za mu bashi wannan saƙonni a kodayaushe. Da farko akwai Dan Abba Global Communication wanda ya ce a bawa Ramadan ₦4,000. Sannan akwai Hajiya daga Maka wacce ta ce a ɓoye sunanta, Hajiya Lu, a ba zan dai faɗa sunan ba tunda kin ce ka faɗa. Ta ce a ɓoye sunanta, ba sai an faɗa ba. Ta ce a bawa Ramadan Garba ₦5,000, kuma ta nemi masa da fatan Allah ya bashi lafiya. Sannan akwai Hajiya Jidda, Hajiya Jidda wacce ta ce a ba Ramadan Garba ₦40,000. Hajiya Jidda, ga sakonki shi ma ya to gurin hannun Ramadan. Sannan akwai Shehu Sani, Shehu Sani shi ma ce yana duba ka, kuma ya ce a baka ₦4,000 shi ma. Sannan akwai Alhaji Usman Saudiya, wanda dama Alhaji Usman Saudiya shi ma ya riga ya saba, mai gidanka ne, wanda ya ce a bawa Ramadan Garba Ramadan ₦8,000. To Ramadan, wayannan bayan Allah tare da dubiya da suke maka, me za ka ce musu?
Gaskiya ne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya, kuma su kuma wa'annan wa'anda suka taimaka min, ina musu fata alkai da kyan zato. Dama abin da suka saba yi ne, suna yi mana ko da yaushe akai akai. To ba abin da zan ce musu, ina musu fata alkai da kyan zato. Allah Ubangiji ya ƙara buɗi, Allah Ubangiji ya ji kan mahaifansu, in suna da rai Allah ya raba su da mahaifansu lafiya. Na gode, na gode, Allah Ubangiji ya saka alkhairi.
To masu saƙonni, kun ji saƙonninku ya zo hannun Ramadan Garba, kuma ya yi muku godiya da wannan saƙonni da kuka bashi. To bayan haka, Ramadan Garba Ramadan, mutane da yawa wasu suna cewa sun ga posting ɗin Ramadan Garba Ramadan Garba, wasu suna cewa wai jifa ne aka jefi Ramadan, amma duk da wani bidiyo naka ka fito ka yi jawabi, da yawa wasu suna cewa ai laifin jifa ne. Ko me Ramadan zai ce da wannan?
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Gaskiya masu mutane masu cewa jifa ne, to gaskiya ba haka ba ne ba. Ciwo ne daga Allah, Allah ne suka mu da wannan ciwo. Kuma duk dan sport ɗin duniya da aka san, dan wasan duniya, babu wanda irin ciwon nan ba zai iya faruwa da shi ba. Ko dan ƙwallon ƙafa irin wannan ciwon na gocewa yana iya faruwa da shi. Don haka ni duk wanda zai ce wai jifa ne, jifa ne, jifa ne, ni ba jifa na aka yi ba, kawai ciwo ne Allah ya saka mu. Dan in jifa ne, Allah na tuba, ai ba wai ma kasance a ce jifa ba ne ba, kawai dai Allah dai ya sauka mun da Eh, jarabawa ce, Allah ya jaraba ni ya ga zan jure ko ba zan jure, kuma Allah da zan cinye wannan jarabawa ta Ubangiji.
Allah dai ya kawo. To Ramadan, jiya an ga an ɗauko ka ana maka kiɗa. Ramadan, ka buga kai ka karkaɗa kamar ka kuka, wai ya ka ji?
Awa musuwa, kai ka sani mashaƙi ne ni, duniya ma ta sani. Ba ga autan yan biyar ba jiya ya diro Kano. Na yi imani da Allah, inda a ce lafiya ta la autan yan biyar bai zuwa Kano wallahi.
Ah, yanzu wai tsaya Ramadan, kana so ka gaya mutane cewa wai rashin lafiyar ka da ya hango a media baka da lafiya shine shigowarsa?
Eh mana, shine shigowarsa. Na yi imani da Allah, shine shigowar bawan Allah nan. Tunda na sallame shi ba kai gaban ga, tunda na sallame shi ya hau mota, mun ƙara ganin sa ba sai da ya zo nan jihar Kano.
To shi ya ce a jihar Kebbi kai ka ɓoye saboda shi, ka shiga riga saboda shi, ka ƙi ka tuɓe saboda shi. Kai kuma yanzu gashi mun ce saboda ya ga kai ma ka ɗan samu lalura shi yasa ya tako ya zo jihar Kano. To wai ya abin yake?
A ba yanzu na shiga birnin Kebbi, ko da na shiga ana yi gobe zan tafi birnin Kebbi, azdan ne a saman mashin. Amma duk da haka ban fasa zuwa ba, sai da na je birnin Kebbi da raunuka a hannuna, haka na dinga rimbi. Na idan ba so ɗaya na fama rauni na kawo komai, ai da lafiya ake yi.
Haka ne.
Tunda har suna buƙatar su ganni, kuma na je kuma na yi wasa na fama ciwo na, me ya kamata in yi? Sai in yi amfani, in yi maintain in lafiya ta. Abin da ya kai, abin da ya sa kenan ko na je birnin Kebbi da ya ga
An ce kwanakin da kai a jihar Kebbi a mota kai ko kana zuwa ka dawo duk a mota ka kwana, ko kuma ana cewa kai dan ba da kaje.
To kwana nawa? Kwana 5 fa a birnin Kebbi fa.
Eh, dan manka nawa?
Na yi damba ɗaya. Na tafi hutun kwana A ba a wani bigiya ba bige ni bai, ka sani mashaƙi ne.
An bige ka ko kai ka bige? Wai har Kebbin ka shiga kai shi kas?
Har Kebbi na shiga na shiƙas. Wani a lokacin ni wanda na je nema ba shi na samu ba.
To aka je nema?
So ne a ce na samu dogo mai takwasara ma a birnin Kebbi.
To ga dogo kuma ya biyo ka har gida. Yanzu ana ganin cewa da kana haka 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 Ramadan, wai yanzu amma an ce wai sai dai ka koma yin haka, ka koma yin ƙasa ƙasa.
A to Ai dan mamu da dogo game ce, kai ka sani.
Me Ramadan Zai ce da wannan.
Kowa yana iya bige kowa, game ce. Amma a juru zuwa rafi wata tuli ba shi juru ranar da za mu haɗe da shi.
Zaka koma yin haka hakan dai sai tana nan Ramadan.
Ai har yanzu haka hakan. Ai har yanzu babu wallahi.
To masu kallon mu, kuji mu da Ramadan Garba, fatan Allah ba shi lafiya. Masu sauraron mu a wannan lokaci, in Allah ya yarda ku ci gaba da biyo mu, kuma in Allah da muna nan dai kamar da kuka gani dai Ramadan Garba insha Allah hannu ya ce da sauƙi, kuma Allah da ba dan mama ga kuma Ramadan. Alin mama na watan dan manzo, alin mama na Ramadan. Alin mama Muhammad ya ce a baka ₦5,000. Me zaka ce wa Muhammad?
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ali Muhammad, na gode, na gode sosai, Allah ya ƙara arziki. Amma ina neman masoya na Ramadan Garba Ramadan. Dan Allah, da na Najeriya da na ƙasar waje. Wannan ba jifa, Allah ne wa man qaddara Allah haka qadari, kaddara musulmi ta kaci. To wallahi wannan abun kaddara ne, tana iya faruwa ga kowa, balantana shi dan wasa ne.
Haka ne.
Tana faruwa da yan kokowa, yan bal, yan kowane irin kana ma tafiya ma zaka iya ganin ma a mashin ka faɗi ka je wani, balantana a wasan shi, sana'ar shi. Dan Allah ku taya shi da addu'a, Ubangiji Allah ya bashi lafiya, Allah ya sa kafara ne.
Amin.
Allah ya bashi lafiya. Ni dai addu'a nake wa masoya, ku taya shi da addu'a. Akwai mutane da dama a TikTok, more especially TikTok, sun ce min dan Allah in gaishe ka, in gaishe ka, in gaishe ka, ya jiki. Mutane ma wasu har sako suke turo mu, kuma kai ma na nunnuna ma, na haɗa koya da wasu, ka gaishe da wasu, ka yi komai. To yan TikTok wanda suke cewa a gaishe, in gaishe da Ramadan, to gashi nan yana gaishe ku, gaishe su.
Ina amsa ni ma.
To eh, kun ga alin mama dan TikTok.
Ina ganin addu'ar da ake mun a TikTok duk ina gani wallahi.
Shi ma Ramadan mu ce dan TikTok ko?
Ba abin da zan ce, ina musu fata alkai da kyawu. To ina godiya, ina godiya, ko Allah ya biya su da gidan aljanna. Ina
To ba matsala, mun gode Ramadan. Ga alima ma shi ma yana cewa godiya a cikin da masa addu'a. To salamu alaikum masu kallon mu dai, kamar yadda kuka saba, gani ga mashiki autan dan banza a wannan wato autan Mamman. Mashiki autan Mamman, jiya kun ji mu da shi, yau ma gani za ku ji mu da shi. Mashiki akwai Muhammad, wato mazaunin Benin dan Nijar, wanda ya ce a baka ₦5,000. Me za ka ce wa Muhammad?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi. Muhammad, ba abin da zan ce da Muhammad sai godiya. Sako ya kawo mu autan Mamman, na gani, na gode sosai. Allah Ubangiji ya ƙara barin zaman tare.
Gaskiya ne.
Allah ya ƙara arziki, Allah ya ƙara rufe asiri, Allah ya ƙara arzikawa, na gode sosai.
To Muhammad, shako ya so ya zo masheki. Daidai ne yanzu shi ka ta ɗanyi baya ya ce masheki ya ce shi ka
Ai ko ba masheki akwai yan baya suna nan suna sheke Su ma sun sani ya wuya.
suna nan suna shirye-shirye. Shi ka dai iya wuya ne.
A balle kuma muna cikin gidan, ai sun san dole za a yi shiƙa iya wuya musu.
Gaskiya ne.
Dole ne.
To muna sai da shaddodi da maganin sanyi da maganin basir, kar ku bari a baku labari. Akwai wani bawan Allah mai suna Shehu Sani, wato Shehu Sani, wanda ya ce a bawa autan Mamman ₦2,000. Me za ka ce wa Shehu Sani da wannan sako da ya baka na naira 2,000? Sannan akwai kuma Maniri Yabo, Maniri Yabo Sokoto kenan, wanda ya bawa wato Alita Muneto na Maraban Nyanya ₦2,000, shi ma ya ce a baka. To ga ta nan saƙon da ka bawa Alita Muneto wanda yake Maraban Nyanya, ya turo wa Musbahu Kano YouTube, gashi nan za a bawa autan Mamman. To wayannan bayan Allah da suka ba da 2,000, me zaka ce musu?
Ai sai dai godiya, godiya dai ne kawai za mu ci gaba da cewa, saboda masoyanka dai babban masoyanka ne. Duk wanda ya baka shine babban masoyanka. Duk wanda ya baka, Hausawa sun ce duk wanda ya baka ya fi ka. To ba wai mu ma mun gode, muna godiya masoyanmu na faɗin duniya karakata kaf, kowa da kowa, kai har da ma dai ba yana faɗa ba, don muna ma kowa Yawwa.
Kowa da kowa. fatan alkhairi. To Alita Muneto mai duniyar dambe, mai kuma bambarewa, mai damben Najeriya. To duka gashi dai sakonku da aka turo na Maraban Nyanya gashi ya zo gurin autan Mamman, kuma autan Mamman ya ce ya gode, ya gode. Duniyar dambe ta Maraban Nyanya, damben Najeriya na Maraban Nyanya. To duka mu ne muku fatan alkhairi kamar yadda kuka sani a wannan.
Eh, gaba ka san kwanaki mun yi magana fa akan miliyan 1.
Eh, damben miliyan 1 da aka ce za a sa. To ai ana ganin wai kamar ai shikar koyaya ne, to amma dai su bambarewa suna jin ka ai, kuma su ma suna da hari. Yaya?
Yake dai ka san wanda ya ba da alherin motar nan ya ce a dakata tukun, ba yanzu ba, sai ya ba da cewa
A dakata tukunna.
Ya ba da oki.
Eh.
To yanzu in ya ba da oki, in aka sa miliyan ɗin dar ne?
A in ya ce in je in yi kan za a yi, saboda kaga shine ya mun babban kyauta ta alheri wadda zan jinjina mai. Duk abin da ya ce in yi shi zan yi. In ma ya ce ko gidan nan man ka ga daga zo gani na ba za ka gani ba.
To kun ji fa mutanen Maraban Nyanya, wallahi Autan Mamman ya ce ku shirya, yana nan zai sarki aka ce in baka 5,000, in ji Muhammad.
Aka ce a bani naira 5,000, in ji Muhammad.
Mazaunin Nijar.
Mazaunin Nijar.
Dan Nijar mazaunin Benin ba.
Dan Nijar mazaunin Benin, Muhammad.
Eh, ya ce kana burge shi.
Muhammad, Allah ya saka ma da alkhairi. Ko ka rage ne?
A ya ai fitowa ai ba ta maka ne ba, ai duka za ta fito.
Muhammad, naira 5,000.
Bagon Ramadan ma Za ta to si dan ba su ga.
Mai kyauta. Mai kyauta, Allah ka raɗa mai kuɗi, mara Allah ka hana mai komai tsaya kai.
Muhammad, ga saƙon ka ya je hannun Mamman Bashir.
Ramadan, in ji Muhammad, mazaunin Bini, ɗan Nijar, Nijeriya, Nijeriya, 100%.
Zo nan.
Ya ce a baka kuɗi nawa?
Kalli can, 5,000.
5,000, ka gani ba kai. Ka ga fa yana wani ana wani gida ke aiko mai kuɗi. Dan Allah ka suma da hidima kuma.
Ko ga nan Muhammad ya ce a baka naira 5,000.
Ya yi godiya ba.
Na gode, Allah ya saka da alheri.
Ya yi godiya.
To shi ke. Dan kafi dan buci ya zo.
Kan dan miji ya ce shi ma yana kallon ka. In ji Muhammad mana mazaunin Bini, Nigeria, Nigeria, Muhammad. Allah shi kawo naka. Ya ce a baka nawa?
5,000 kai ma.
5,000.
Ka zo can. Kafi dan buci, me zaka ce masa?
Na gode, Allah saka da alheri, Allah biya iyaye, Allah biya
Muhammad ya ce ya gode. Ina kalama gobiri? Ina kalama gobiri?
Alhaji Gobiri da mai kawo haka. Ina jin shi an yi mutum wannan ba da ba ne Muhammad ba da arewa.
A ba Jamus ne mana, kyautar Jamus ce wannan.
Ya ce Muhammad ya ce a bara kai ma nawa?
5,000.
5,000. Da Allah ai a faɗa ba Hausa.
Shi ma akwai, za a ba shi.
To shi na zo da shi. In ji Muhammad Maso.
To.
Nigeria, Nigeria. 100%.
Dan jiyo can.
Ya ce duba da gani, duba da gani kana alha kada ya ko ne wannan 5,000.
Haka 5,000. In ji Muhammad mazaunin Nijar ya ce a baka.
Na gode, na gode. Na gode, Allah saka alheri.
Ya ci ba. Ramsa. A dama da tasa. Dama da tarasa.
Kai za a baka Ramsa. In ji Muhammad. Nigeria ne.
Ya ce a baka 5,000. Muhammad mazaunin Nijar. Dan Nijar mazaunin Benin.
Muhammad, Ubangiji Allah ya saka ma da alkhairi, Allah ya ƙara arziki, Allah ya saka.
A
Dan Allah tsakanin Allah nawa aka aiko Ramadan?
Wani?
Tsakanin Allah nawa aka aiko Ramadan?
Wala Ramadan bai bashi ko kobo ba.
To na ga shi ne zuwa.
A wannan wani yan dubu ba su dan bashi 2,000 ne suka babbashi.
A ko wata da Saudiya ta aiko naira 40,000.
Ai wannan daban take, wata hajiya ce ta bashi, an bashi hajiya.
Hajiyawa.
Jidda.
Hajiya Jidda.
Eh.
Ba Ramadan 40,000.
Eh.
Ta ce ya sha ruwa kuma ya ƙara haƙuri.
Gaskiya ne.
Eh, kuma lokaci ne. Musa, Musa, ina yake? Ina yake? Musa bai roƙo.
A ga Sani Kurna.
Sani Kurna.
Da shi da sauran da Roger ma ya zo.
Da Roger.
Ɗaya.
Sun yi ce ku zo. Sani yaron Mamman Roger. Dan mura. A da asu da kuɗi. Allah, Allah, ni yanzu duk dambe na. A ce ba na dambe. Ana aiko yaran kuɗi, suna aiko saƙon ɗan kuskure.
Wai sai ya daina gudu.
Ya daina gudu. In ji Muhammad. Nigeria ne. Ba ya ba. Ka ba dan ba ko Ramadan.
To, a Sani, ga wannan naira 5,000 ya ce a baka kai da kwata-kwatai, ya ce ku raba wannan naira 5,000 ɓangaren kwata-kwatai na ɓangaren Jamus.
To godiya ne, godiya muke yi wallahi, na ari bakin su ma tun daga Sani yaron Mamman ga Roget.
Gaskiya ne. Eh, to shikenan, kai Roget ya baka 5,000 taka daban. Ko wannan kwace-kwace sai kuma shi ya fitar da Roget. Eh, yawa ɗaya, biyu, uku.
Kada ku ce kuma haka ke to ko tsami ne.
Biyar. Ya baka 5,000, kai ya ma fitar da kai kai kadai. Shi kadai ba?
Shi kadai kuma ya ba Allah. Kaga wani kabilanci wurin Muhammad. Nigeria, Nigeria. Ya ce ya ba da
Godiya nake wa gama, na gode wa gama, Allah ya kara arziki.
Saboda Roget ya burge shi.
Gode, Allah ƙara arziki.
Kuma yana yin dambe.
Na gode, Allah ƙara arziki.
To shi kenan. Yawa. To, Muhammad dai ga saƙonka ya je hannu bayan Allah nan wanda ka ce a bawa kamar yadda kuke kallo a wannan lokaci. Insha Allah.